Daga nan zuwa inda babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tafiyar ta faru ne daren ta faru ne a shekarar 621 bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ya daidai da shekara ta 11 ko kuma shekara ta 12 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kenan shekara 2 kafin hijira kenan daga Makka zuwa Madina. Wannan tafiyar tana ɗaya daga cikin manyan-manyan mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke bayyane a cikin tarihin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tafiyan dare, wato ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama tafiyar dare. Allah ya yi tafiya da Annabi, ba wai Allah ya yi tafiya tare da Annabi, a Allah ya tafiyar da Annabi ko ya ƙaddaro wa Annabi tafiya da daddare akan wata halitta Allah da ake kira Buraka, tare da Jibrilu daga masallacin Makka mai alfarma zuwa Baitul Maqdis. Wata tafiya wacce ta wuce tunani ko hankalin ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan tafiyar a cikin littafinsa mai tsarki, Suratul Isra'i, inda Allah ya ce: "Subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Tafiyar ta kasance daga Masjidil Harami zuwa Masjidil Aqsa. A wannan lokacin babu masallacin Madina, amma sai ga ayar ta zo da cewa minal masjidil harami ila masjidil aqsa. Don me? Don ayar ta yi mana nuni da cewa akwai Masjidul Adna baina Masjidil Harami wa Masjidil Aqsa. Masallatai masu alfarma guda uku ne ko huɗu? Uku ga haƙiƙa, huɗu ga mujaza: masallacin Makka, masallacin Madina da masallacin Baitul Muqaddis a haƙiƙa. A mujaza masallacin Madina biyu ne, da Masjidun Nabawi da Masjidul Quba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirari da cewa masallacin da aka asasa min awwal yawmin, wanda shine farkon masallacin da aka gina, ginannin masallaci a ƙarƙashin tutar musulunci. Tafiyar ba ta tsaya nan kaɗai ba fa. Bayan Annabi ya tafiya daga Masjidul Aqsa, daga Masjidul Harami zuwa Masjidul Aqsa, wanda ya zo cikin Suratul Isra'i, Allah ya ƙara yi mana bayanin wata tafiya wadda ta faru ita kuma a wannan daren dai, daga Masjidul Aqsa zuwa inda Allah kaɗai ya san yaya za a kira shi. Waccan tafiyar ta farko ita ce Isra'u, daga Sarani ya yi tafiya da daddare. Wannan kuma Mi'raj, daga Araja ya taka Mi'raj, matattakala, amma matattakalan wanda yake Allah kaɗai ya san yaya take. Allah ya ba mu labarin ta cikin Suratul Najmi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, idh yaghsha sidratu ma yaghsha, ma zagha al-basar wa ma tagha, wala qad ra'a min ayatihi al-kubra."
Me dangantaka tsakanin ayar Isra'i da ayar Mi'raji? Ayar Mi'raji ta ce linuriyahu min ayatina. Mun tafi da shi don me? Me purpose? Duk wani wanda zai yi abu, zai yi shi ne don wani dalili. To dalilin tafiyar shine linuriyahu min ayatina. Anan kuma abun ya riga ya kasance, sai aka ce walaqad laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Ya ga ayoyi masu girma daga ayoyin ubangijinsa. Ya ga halitta ta farko, ita ce ƙasa. Ya ga halitta ta biyu, shine sammai guda bakwai. Ya ga halitta mafi girma, ita ce galaxy, halittan da batar iyaka, wato al'arshi kenan. Bal ya je inda baya da suna, inda ba wanda ya san wurin, inda ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa ba sama ba ƙasa, babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan tafiyar ne duk da akwai saɓani ga malaman tarihi, saboda malaman hadisi sun damu da waƙa'iq ne, ba su damu da tarihi ba. In aka ce waƙa'iq, events, abubuwan da suka faru. In muka diba Alƙur'ani, mafi yawa inda yake ba labaruka abubuwa, bai damu da sunayen ashkhas ba, shakhsiyat. An damu da shakhsiyat da ayyukansu, amma ba a damu da mafi yawan sunayensu ba, saboda ba labarin su ake baku ba. Abinda ake baku shine ibira, me ke cikin wannan labarin, wani darasi za ku gani a cikin rayuwar wannan shakhsiya din, ba me za ku gani a cikin wannan shakhs din ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala har nan da yake mun san wa ake ba mu labari, sai aka ce subhanallazi asara bi abdihi, ba asara bi Muhammadin ba, bi abdihi. A cikin wannan duk ce ma dalla sahibukum, ba ce Muhammad ba, aka zo da shi kawai sahibukum. To soriya za ka ga Alqur'ani in yana ba da labari da malaman hadisi wanda su ma sun kwafi yadda ake hikaito hikayoyi a Alƙur'ani, ana ba da labarin al'amurra ne ba ranaku ba, ba ranakun da ayyukan suka faru ba. Wannan shi yasa ake yawan samun saɓani a tarihi. Amma abin da jamhur na muhaqqiqin suka tafi a kai shine wannan tafiyar ta faru ne irin rana wata yau, ran 26 daren 27. Mu lura, daren 27 yana da muhimmanci ƙwarai a addinin Musulunci. Yaushe aka yi Lailatul Qadari? Ran 26 daren 27. Yaushe ne Lailatul Mi'raj? Ran 26 daren 27. To Allah tabaraka wata'ala yayi wannan tafiyar ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama domin abubuwa guda biyu. Na farko, ya nuna ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah zai yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ya magana da shi ina? A Tur Sina. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala zai magana da mafi yawan annabawa, yakan yi magana da su ne a wurin da yake ba sanannen wuri ba. Wannan so da yawa wasu marasa basira kan ce ai tafiyar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Baitul Maqdis zuwa sama yana nuna cewa Allah yana sama ne. To mi'ad da aka yi da Annabi Musa, na farko Allah ya fara bashi wahayi a wurin. Ya tafi Misra, Allah ya ce izhab bi ayati. Ya dawo wurin don a tabbatar maka cewa da Allah yake magana. Sai da Allah ya tabbatar maka da cewa eh, da shi ɗin yake magana, ba wai wani saƙo ba ne, ba kuma wani na Allah ya aiko ba. Sai Allah ya ce inni ana rabbuka fahala'na alaik. Musa, ni ne ubangijinka a nan Turi Sina, cire takalminka. Fahala'na alaika ɗin nan wani saƙo ne babba wanda zai cika a cikin wannan surar ko kuma a cikin wannan tafiyar. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo, Allah ya ce mishi inni ana rabbuka fahala'ana alaik. Me illa da tassa aka ce ya cire takalma? Don innaka bil wadil muqaddis tuwa. Kan mutum ya zo, wani ka cire takalminka, cikin masallaci kake. Me yasa ake cire takalmi? Don yana cikin masallaci. Ko kuma kai ya za ka shigo cikin fada ne fa, cire takalminka da Allah, fada haki. Za a gaya ma irina da irin ka da irin ku. Amma da shugaban ƙasa ne ko gwamna ya zo zai shiga fada sarki, za a ce cire takalminka? Ba wanda ya sa. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah zai yi magana da shi a Wadil Muqaddis wa, sai aka ce cire takalminka. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah zai magana da shi fawqal arsh, aka ce hayo da takalminka. Saboda me? Saboda a gaya maka kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan abun ya faru ne a wata shekara da Annabi su ya kira Amul Huzni, shekaran bakin ciki. Me yasa? Saboda wasu muhimman abubuwa da suka faru a wannan shekarar, shine rasa masoya guda biyu, waɗanda duk wanda bai taɓa rasa irinsu ba bai san zafin rashinsu ba, uba da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin Abdullahi ba, mahaifin shi. Bai taɓa ganin shi ba, su taɓa rayuwa tare ba. Abdullahi bai taɓa ganin manzo Allah gani na zahiri ba, Annabi bai taɓa ganin shi gani na zahiri ba, gani na mutuntaka, na ɗan adamtaka. Uban da kawai Annabi ya sani shine Abu Talib. Shi kaɗai Annabi ya sani a matsayin uba, don shi ya riƙa shi tun yana ƙarami. Khadija kuma ita kaɗai ce ta haɗa abubuwa da farko. Na farko, ita ce ta fara auren Annabi su ita ya fara sani a matsayin mace wadda zai zauna ita a matsayin mata. Ita ce mahaifiyar 'ya'yan shi. Rasuwarta yana nufin kenan za a bar shi da marayu. Ita ce garkuwar shi financially, tana dukiya, yana tasarrufi cikin dukiyarta tun kafin ya aure ta. Tana taimako ma Annabi irin taimakon da babu mai mishi. Ko lokacin da aka saukar da wahayi, da Annabi sama ya ga wahayin, ya ga mala'iki, saboda Allah ya mai da shi cikin sifa shakhsiya adamiya don a fahimci saƙon shi. Da Annabi ya sauko, yanda ya zauna cikin rayuwa nuraniya ta kafin wannan rayuwar, Jibril ya zo a matsayin wani wanda Annabi ya sani. Mutane za su iya cewa ya shiro ƙarya, ya ce kaza, amma sai Allah ya sa mai rayuwa irin taka da tau. Sai aka yi mai wahayi, ya ga mala'iki, ya ji tsoro, ya dawo gida cikin tsoro, yana zammiluni zammiluni. Ita ta taimaka mishi, ta nemi fatawa ga malamai na wannan lokacin, masana akan shin me ke faruwa da shi. Dama tana tsammani, tana jira, kuma ga abin da take jira ya zo. Take ga mishi cewa irin ka ba a Allah ba zai tozarta ka ba, Kana ciyarwa, kana mai, kana mai, kana mai, ta dai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajojin shi, waɗanda mai irin wayannan darajojin Allah ba zai zo da zashi ba. Ta je da shi ga malamai, suka ce, a ai kai annabi ne. Har mai fassara ya ce, ka da ina da ƙarfi lokacin da za su fitar da kai daga garin nan, da na taimake ka. Ya ce, shin za a fitar da ni? Ya ce, ai ba wanda ya taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi face an yunƙurin fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi ya rayu da Abu Talib. Lokacin da aka zo aka rutsi manzon Allah, aka ce lalle sai an san yadda za a yi da shi. Aka isko Abu Talib, aka ce mishi, a kanka muke raga mishi. Abu Talib ya ce, ku bari magana da shi. Yayi magana da annabi. Annabi ya ce, wala da za a azamin rana a hannu ɗaya, a azamin zamharir wata abu mai sanyi ƙwarai a hannu na hagu, wala ba zan bar abin da nake ciki ba sai na mutu ko kuma na kammala abin da Allah tabaraka ta'ala ya koyar da shi. Abu Talib a daidai lokacin da manyan Makka ke tunanin ya za su murƙushe shi, ya ce, ka je, wallahi ina tare da kai. To a wannan shekara ya rasa wa'annan mutane masu muhimmanci ga rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa shi kadai, ya kira mutanen garin zuwa ga musulunci da kadai ta Allah, suka kore shi, suka sa yara a rinka yi mishi kuwa. Mala'iku suka zo suka ce a ba da dama, ya ba su dama su murƙushe garin, su halaka duk wanda ke garin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ka yahe musu, ba su sani ba. To ana cikin wannan yanayin ne wannan tafiyar ta faru. Annabi sallallahu alaihi ya ba da labarin yadda tafiyar ta kasance. Amma kafin nan, Annabi sallallahu lokacin da yana kiran mutane, mala'iku masu kula da abubuwa da suka zo suna neman ya ba su dama su yi amfani da abubuwan da Allah wakilta su da su su halaka su. Ya ce, a mai yiwa Allah ya sa su haihi waɗanda za su daga cikinsu a samu masu imani, ko kuma su haifi waɗanda za su yi imani. To akan haka a zahiri kenan, da kuma abin da Allah ya kaddaro, Allah Tabaraka wa ta'ala girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan tafiyar ta Isra'i da Mi'raj, wadda girmamawa ce da ba a yi wa kowane ɗan adam ba. Allah bai taɓa yi wa kowa irin wannan girmamawa ba. Annabi Musa, in ka duba Bible, Annabi Musa ya ce Allah zai aiko wani annabi iri da mai kamanni na. Ta wace hanya? Ta gefen isar da saƙo da waƙa'iq. Allah ya kira Annabi Musa a dutse ya ba shi wahayi. Allah ya kira Annabi Musa a dutse ya ba shi wahayi. Daga ƙarshe sai aka yi mi'ad da Annabi Isa, Annabi Musa ya zo mi'ad ya haɗu da Allah. An ce ya zo shi kaɗai, ya tashi ya zo. Ya zo wahalce, yana ta wahala da mutanen shi, ya bar su wajen ɗan uwan shi Annabi Harun. Ya taka ƙasa. Ba haka da aka ce zo ba, sai da aka ba shi aiki. Kai azumi 30 kamin ka zo. Saboda me? Ya san da cewa zai je wurin girma ne. Ya yi azumi 30, ran cikon 30 ɗin ya je aswaki, ya gyara jiki, kuma ƙasa zai je da ƙahu. Allah ya ce ya aka yi? Ya ce a da kuskure baki na. Sai aka ƙara mishi wasu 10. Wa ya ce kuskure baki? Aka ƙara mishi wasu 10. Ya kuskure baki, ya sake azumi 10. Sa'an ya isa. Yana zuwa Allah ya tambaye shi, ma ajalaka an qaumika ya Musa? To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda nama duniya irin girman shi, daga bacci ba mi'ad, ba wani bata lokaci, ba wani assignment da Allah ya bashi, a'a, kawai yana bacci aka tada shi.
Zuwa Isra'i. A Isra'in zai taka kafa ne, zai azumi? A ba magana azumi, ba magana taka kafa. Ga buraka nan. Burakan nan wata dabba ce da Allah tabaraka wa ta'ala halitta wadda babu irinta. Duk inda take hange nan za ta aza kafarta, kuma za ta iya tafiya within seconds. Saboda har annabi ya je ya tafiyar da yake har ya dawo, inda yake kwance bai bushe ba. Zufan jikin shi inda ya kwanta har ya je duk tafiyar nan da aka yi har aka je, don tafiya ce ta mu'ujiza, tafiya ce ta Allah. Al'amari kuma na Ubangiji ya saba mai wannan time ɗin da muke amfani da shi, da babu shi. Allah ne ya halicci lokaci bayan ya halicci sammai da ƙasai. Kamin halittar sammai da ƙasai babu time, babu lokaci. Juyawan sammai da ƙasai da zagayawan waɗanda abubuwan da Allah halitta su, rana da sauransu, shine lokaci, shine yini, shine kwana, shine shekara, shine zamani. Amma kafin nan babu lokacin. To kuma zai wuce wurin lokacin, don haka ba ruwan shi da lokaci. Ya hau buraka ya isa Baitul Maqdis. A can Baitul Muqaddis Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci dukan annabawa sallah. Ya isko annabawa dukansu, ciki har da Ibrahim da Musa da Isa, tare da annabawa masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su sallah, wa huwa al-imamu wa kulluhum ma'muma. Shine jagoran sallah, shine jagaban sallah, dukkan su kaf suna matsayin mabiya masu bin sallah. Cayuka ce a lokacin ai ba ba shi sallah ba, to da wacce siga ya ba sallah? Dama sallah tun can azal akwai ta. Annabawa sun yi sallah, mabiyan sun yi sallah, ana sallah. Amma a ba mu sallah wannan da muke yi ta zama farilla, tun kafin a ba da sallah ana sallah. Annabi sallallahu yana sallah, sahabbai suna sallah. Amma yanzu za a ba mu wa'annan sallolin guda biyar masu suna asuba, azhar, la'asar, maghrib da isha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an ƙare sallah sai ga Jibril ya zo da maɗauki guda biyu, kamar a ce ƙwarya ko gidauniya guda biyu. Ɗayan akwai giya a ciki, ɗayan kuma akwai nono a ciki. Sai ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala hus, yace ma annabi karɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi madaukin da ke ɗauke da nono ya sha, bai shanye ba, ya sha, ya bar maɗokin giya. Sai Jibril ya ce haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi baka gamunkatar da fitra, kuma da wannan abin da ka yi ka shiryar da al'umma ka ya manzan Allah sallallahu alaihi. An ce da annabi ya shanye nonon nan kaf, da ba wanda zai saba mishi, da ba wanda zai kafirci. Da annabi ya karɓi giya, da duk mutane ba wanda zai shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wannan tafiyar an ƙare sallah, sallah ta kammala, abin da ya rage shine tafiya zuwa sama. Allah ya zaɓi Baitul Maqdis saboda dalilan da ya bar kan sani, amma daga cikinsu akwai kasancewar Baitul Maqdis ita ce wurin da ya fi kusa da sama.
A duk duniya. Ina jin masana ƙasa sun san akwai abin da ke sea level, akwai matakan ƙasa. Za a ce wannan wurin yana kaza kilometers above the sea level, wannan yana kaza kilometers above the sea level. Ko tafiyan jirgin sama ana maganan cewa ana tafiya ne mita kaza above the sea level. To wurin da ya fi kowane wuri kusanci da Baitul Ma'mur da sama shine Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an gama wannan tafiyar, sai aka je da shi wani da aka ce wa as-sahratul musharrafa, wato wani dutse ne da ke cikin Baitul Maqdis, cikin masallacin da ake ce ma Dome of the Rock, wato kubbar dutse. Wannan dutsen da daga nan ne aka taka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yanzu dutse yana nan a cikin wannan masallacin. Farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tafiya daga rufin duniya zuwa ɗabaƙat, zuwa hawa-hawa na sararin samaniya. Ya yanke tafiyar, ya wuce giragizai, ya wuce kawakib, tauraru da sauransu. A tafiyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Najmi, inda Allah yake cewa: "Wan najmi idza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa." Saboda tafiyar ta makarkatar da zukatan mutane, ka je ka dawo a dare ɗaya. To sai Allah ya ga mana cewa Annabi fa la yantiqu anil hawa, bai furci, ba magana ba, ba la ya takallamu ba, bai furci. A bambancin nuduku da kalam, kalam magana, wani da Allah je kai kaza shine kalam, amma ko a duk nuduk ne. To la yantiqu anil hawa, Annabi bai ko tari ko ihin sai da umarni. Ana nan min lokaci yayi, kuma gashi ban ma shiga mi'raji ba. Me shawara? A ci gaba? Ta. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla. Allah na ba labarin yadda ya tafi bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla, sa'an ne ya kusaci Ubangiji, fa kana qaba qausaini aw adna, tsakaninsa da Ubangiji suna gab da gab. Qausaini aw adna din ba wai qausai na awo ba, alama ce mai nuna tsananin kusanta. Allah ba jiki ba ne iri na da kai. In kana nan duniya, Allah ya fi jijiyar wuyanka kusanci da kai. Kamar da ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya ce, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." To kusanci da Allah ba kamar ka ce kusanci tsakaninka da wani abu wanda ke da jiki ba. Ai ko a Hausa mun san akwai qurbu makanin da qurbu makanatin, ko? Ana iya cewa ai wane ya fi shi kusanci da wane, alhalin lokacin da ake magana, wanin da aka fiya kusanci suna tare da shi kilan cikin ɗaki guda, ana cin abinci a kwano ɗaya. Amma wanin da ake maganan ya fi shi kusanci kilan ma yana London ko America. Sai a ce a in dai wani na Allah ko bar shi, kakku yi mishi magana, don wallahi bai iya sa gwamna shi komi, ko bai iya sa kwamishina shi komi. Wane ya fi shi kusanci da shi, wanda ake magana yana America. To in dai wane ake son ya yi, gara a kira na America a ce ya roƙa, ya fi ka kira wanda suke cin abinci kwano ɗaya, saboda wancan da ke America ya fi shi kusanci da shi. To ya kusanci Allah irin kusancin da Allah ke nufi.
Allah ce fa'auha ila abdihi ma auha. Wannan magana ce tsakanin Allah da annabi, ba wanda ya santa. Ya yi mishi wahayin abin da ya yi mishi wahayi. Saboda wahayi, akwai wahayin da annabi kadai ake so ya sani, akwai wahayin da annabi kadai ake so ya sani sai wasu wanda ake kira muqarrabin, akwai wahayin da ake son kowa ya sani. To abubuwan da suka tattauna da Allah a wannan wurin abu ne wanda yake Allah kaɗai ya san shi. Ma kazabal fu'adu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'wa. Akwai bayani mai yawa akan tafiyar manzon Allah sama daga ƙasa zuwa sama, me ya haɗu shi a saman farko, me ya haɗu shi a saman ta biyu da sauransu, wanda gaskiya bamu da lokacin tattauna shi. Dole mu skipping wannan gaba ɗai, mu je ga dalilin tafiyar. Shine Allah tabaraka wata'ala ya bashi sallah 50. A sallah 50 ɗin da aka bashi, ya zo a kan hanyar dawa ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kasance shi da ma abokin maganar Allah ne, kalimullahi ne. Sai yake tambayar shi, me Allah ya baka? Yace sallah 50. Yace ko ma ka nemi a rage maka, al'umma ka ba su yawa. Haka aka yi ta kai kawo tsakanin can inda aka bashi sallah da inda Annabi Musa yake. Tun ana sallah 50 ana rage biyar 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 har suka dawo biyar. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sake ce mishi, koma a rage maka. Ce ni kai ina jin kunya, ba zan ƙara koma ba. Aka zo mana da wayannan salloli guda biyar, wadda kowace sallah tana daidai da sallah 10. Me yasa Annabi Musa ya ce ya koma? Na farko za a kalle shi ta fuska biyu. Fuska ta farko ita ce ma'ana ta zahiri, shine a rage yawan sallah saboda mutane ba za su iya sallah 50 a yini ba. Amma da an kawo sallah 50 din, da Allah ya hore mu ne da za mu yi su. Ko yanzu akwai masu sallah 50 a yini? Akwai wanda zai yi sallan asuba, kafin ya yi ta sai ya yi rakatul fajar, ya yi ta, ya jira masallaci yana tasbihi rana ta fito, ya yi salatul ishraq, ya te ya kama harkokin shi zuwa ƙarfe 11, ya salatul awabin, sallar duha da sallar fitowar rana da sallar kafin garje, dukansu sunansu ne sallar duha. Iyaka waccan ana mata laƙabi da ishraq, wannan ana mata laƙabi da salatul awabin, saboda takan zo daidai lokacin da kowa na harkar duniya. Kamar harkar ka ta duniya, ka dawo kan ibada abu ne mai wahala ga manyan mutane. To wasu na yi, a dawo a yi nafifili qabla zuhuri, a yi ba'da zuhuri, a yi qabla al-maghribi, a yi ba'da, a yi qabla al-asri, a yi ba'da al-maghrib, a yi qabla al-isha, a yi ba'da al-isha, a je a yi qiyamul layl, masha Allah, wani raka'a 10, wani 20. Muna gani ko a Saudiya in ana tahajjud kwana 10 na ƙarshe, sai an yi raka'a 10, a komo da daddare a sake wasu raka'a 20, 30 kenan, banda sallar duha da sauran salloli. Da Allah ya wajabta su, da Allah ya hore mana. Amma a zahiri gaskiya mutane ba za su iya ba. Wannan shine ma'ana ta zahiri. Ta baɗini kuma, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah, rabbi arini anzur ilaik, Allah ka bari in ganka. Allah ce baka iyawa. To yanzu ga wani ya je ya ga Allah ya dawo. Annabi Musa yana so ya ga wanda ya ga Allah, koma a rage, ya koma ya dawo, ya ƙara ganin shi. Ka haɗu da Allah? Eh. Me aka yi kaza? Koma a rage. Ya je ya dawo saboda ya ji wannan daɗin da ya kasa samu a nan. Je ka dawo, je ka dawo, ka gan shi? Eh. Je ka dawo. Daraja ce ka ga wanda ya ga babban mutum. Shi yasa wanda suka ga annabi a kira sahabbai, wanda suka gansu a kira su tabi'ai, wanda suka gansu a kira su tabi'ut tabi'in. Saboda me? Saboda sun ga mai daraja. Wannan shine ma'ana ta batini. A Annabi sallallahu alaihi ya dawo. Akwai kissa da zan ba su a gurguje. Bayan dawo shi, sai ya ba mutanen Makka labarin cewa ai jiya yayi tafiya ya je Isra. Ina Isra'il? Nan wajen Baitul Muqaddas. Eh. Tafiyar kwana kaza kayi a dare ɗaya? Eh. Kai, sai aka je, wasu suka yi ridda suka bar addinin musulunci.
Wani ya zo yana ta neman Sayyidina Abubakar, ya same shi, ya ce wani, ya ce Abubakar, ya ce wallahi yau mai gidanku ya ɓaro ta. Ya ce me? Ya ce ai wallahi abin nan bai sauraruwa. Ce bai sauraruwa? Ya ce me ya ce? Ya ce wai cewa ya je da daddare, kai dai ka san Baitul Muqaddas, kana zuwa kasuwanci. Ya ce eh, lalle na san wurin, ka san hanyar, na san ta, ka san wahala ta, ka san sauƙin ta ƙwarai, saboda Baitul Muqaddas wurin zuwan Sayyidina Abubakar ne. Sai ya ce to ya ce je cikin dare kamin gari ya je ya dawo. Ya ce shi ya ce in ya ce na tabbatar gaskiya ne inda shi ya faɗa. Ce ya riga ya gama da kai. Aka tara mutane, aka ce to in da gaske ka te Baitul Muqaddas, ba mu labarin ya wurin yake. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa Jibril ɗauko Baitul Muqaddas aka aje gaban manzo Allah sallallahu alaihi. Sai annabi ya fara ba da labari, tsakanin wuri kaza mita kaza akwai kaza, in ka ƙara gaba akwai kaza. Wani daga cikin su in aka kawo wani wuri inda wani abu ya taɓa faruwa gare shi, sai Allah ya nuna annabi yadda abin ya faru, ce inda kaza ya faru da kai. Sai na Abubakar yana wurin a matsayin shi na masanin Baitul Muqaddas, inda duk annabi ya magana sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Haka abun yake. Su Abu Jahal na tsaye. Sai da annabi ya gama describing Baitul Maqdis yadda su da ke zuwa ba su iyawa, sai suka ce to in dai ka te lalle ko ka haɗu da mutanenmu masu da Baitul Maqdis, a ina suke yanzu? Sai annabi ya ce suna daidai wuri kaza, sa'annan gobe da safe za su iso nan, gobe da safe rana na fitowa. Sai aka raba mutane biyu, ku ku hau dutse rana har sai an hau dutse jiran hitowar rana, ku ku hau dutse ku diba muna rana, ku kuma ku hau dutse ku diba muna isowar fataki. Aka hau Jabal Abi Qubais da Jabalul Ka'aba ana kallo. Wa'annan suna kallon gabas suna jiran bullowar rana, wannan suna kallon arewa suna jiran bullowar fataki. Rana na fitowa, annan suna cewa ga rana daidai lokacin, waɗanda suna cewa ga fataki. Sai suka faɗi lokaci guda. Al'umma da yawa suka karɓi musulunci a lokacin, bayan mutane da yawa sun yi ridda. Bayani game da daren Isra'i da Miraji yana da yawa. Za mu tsaya nan a yi sallah, yan ƙara sallah sai mu magana akan abubuwan da ya kamata mutum ya yi a wannan daren mai albarka. Assalamu alaikum. In akwai tambayoyi sai a gabatar a gurguje. Babu tambaya? Na'am. Na'am.
Maganganun da ka yawo a cikin gari na cewa sarki malamai
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah. Tambayar da yake wai ya je cikin gari ana maganan cewa sarkin malamai ya yi karatu ga Malam Nazifi Kano. To abu na farko da hankali zai diba shine, idan aka ce maka wane almajirin wane ne, sai ka dibi mustawansu na ilimi, ka dibi mustawa na kowanne daga cikinsu na ilimi. A taƙaice dai sarkin malamai duk duniya garuruwa huɗu kawai ya karatu: daga birnin Kebbi sai Maiduguri a Najeriya, sai kuma Alkahira ta ƙasar Misira, sai Makka ta ƙasar Saudi Arabia. Duk wani wanda aka ce maka malam ya karatu gare shi, in ba wuraren nan huɗu ba ne, ƙarya ne kowaye. Malam ya yi karatu nan birnin Kebbi daga farko hannun Malam Raba Kaya, inda a nan ya karanta Alƙur'ani har ya sauke Alƙur'ani. Daga nan ya koma wurin mahaifin shi inda ya karanta Badul Ilmi tun daga su Qawaidi, Ahlari, Izziya har zuwa Muktasar. A nan kuma ya karanta nahawu tun daga Ajaruma har zuwa Ɗan Maliki. A nan ya karanta sarfu tun daga Lamiya har Hisnu gurin mahaifin shi. Mahaifin shi ya rasu ya bar shi yana karanta Hisnu, yana karanta Ɗan Maliki, yana karanta Muktasar, yana karanta Muƙama.
Bayan rasuwar mahaifin, sai ya koma gurin Malam Raba Kaya. Malam Raba Kaya kai shi gurin Malam Bandi, wanda suna da dangantaka ta gehen mahaifiyar shi, matsayin kawunan suke. To a taƙaice dai, da ƙarshe sai dawo gurin Malam Ibrahimu, wanda aminin mahaifin shi ne kuma malamin mahaifin shi. A nan malam ya ci gaba da karatu, inda har Malam Ibrahimu yake cewa Malam Umaru ya so ya haɗa dukan ilimi ya baka kafin ya tafi, amma Allah bai kaddara ba, Allah ya kaddara kai ma sai ka zo nan. Ya zo ya kammala karanci karancin da ya fara ga mahaifin shi a hannun Malam Ibrahimu, wanda bayan Malam Ibrahimu, inda mafi yawan ulumul Arabiya malam ya yi bitansu, wanda ya yi ga mahaifin shi ya ƙara karanta ga Malam Ibrahimu, wayanda ma bai ba ya kammala ya karanta su wurin Malam Ibrahimu, da duk abin da ya shahi littattafai irin na su Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamma da Allah bi rahmatihi. Malam ya karanta fiqhu hannun Malam Wali da izinin Malam Ibrahimu. Ya kuma karanta lugha, abin da ya shahi lugha, tun daga irin su muqama, su alburda, su sha'irai, musamman dai muqama da sha'irai hannun Malam Bagurun Harasawa. Wayannan su ne malaman sarkin malamai a nan birnin Kebbi. Malam ya yi tafiya zuwa Misra, inda ya karatu a Jami'ar Azhar. A lokacin banda karatun da malam ke na jami'a, wanda malaman fannin shari'a na jami'ar su suke karantar da shi, kuma cikinsu babu ɗan Najeriya ko ɗaya. Ya yi karatu na zaure hannun malamai huɗu a cikin garin Misra. Na farko shine a Sheikh Mutawalli Ash-Sha'rawi, na biyu shine Sheikh Muhammad Al-Ghazali, sai kuma Sheikh Ahmad Kishk. Ina jin Abdulhamid sunan shi ko Abdulhamid Ahmad Kishk, malam na kiran shi da Kishk. Malam har yana ba da labarin yadda suke karatu da shi, yace malami ne mai hikima ƙwaran gaske, wanda yana karantarwa a masallaci in zaka zo ka saurara, amma in zai karantar da kai to lokaci zai baka kuma da sharaɗi. To in wannan lokacin ya yakan sa hannu ya dafi agogo, yana jiran, yana jin lokaci. In ya taba agogo, makaho ne bai gani, amma in ya taba agogo zai iya gano ina awa take, ina minti yake, ina sakan yake. To in ka makara, kamar in ya ce maka za ku karatu ƙarfe 7 zuwa 8, sai ka zo 7 da kwata, to wannan kwatan cikin lokacinka ne, za ku yi karatun minti rabin awa da kwata, ka daga ka canye kwatanka. Lokaci na yi zai ce sah, lokaci yayi. A hannun shi mala ya karanta arubi da wasu fannoni da suka shafi lisanul arab. Wajen ƙoƙarin karatun da yake Misra, yakan je a halka wadda ake tsakanin magarba da sha'i, a yi sallar magarba da shi, a yi karatu, an kare da gama sallan da gama karatun, kafin a tada sallar sha'i zai yi sauri, masha Allah, in da abin hawa ne, inda kafa, wani lokaci da gudu yake tafiya ya isa wuri na biyu inda ake halka, masallaci na biyu, ya yi sallar isha'i tare da su, a yi karatu tare da shi. Cikin matafiyar nan yana babu labari, akwai randa yake ya samu wata hanya, yana ganin kamar ga sai an zagaya, amma ga wata hanya wadda ake tsallakawa. Abin ɗan Najeriya, in ga hanyar sauƙi sai a bi. Yana bi hanyar, ko da ya taka wani wuri sai ga wani irin kwazanzamin rami ne, ashe marfi ne gare shi, da ka taka marfin kuma zai juya, kamar inda an zuba shara kawai juya zai. Yace yana juyawa yana tsallakewa, Allah ya kaddara bai fada can ba, da sai dai a tsinci gawan shi kawai ya faɗa. Da ka faɗa ciki, saboda zurhi da ruwan da ke cikin sauran abubuwa, shi kenan gaba da kai. A haka malam yayi karatun shi a Misra har ya dawo. A Makka akwai wani malami da aka ce wa Malam Ibrahim Shu'aib, wanda asali ɗan Najeriya ne, kakannin shi ɗan Najeriya ne, suka yi tafiya suka je Saudiya, aka haife shi a can, ya tashi a can, ya girma a can. Ya taɓa zuwa nan, ya zauna tsawon lokaci a nan. Malam ya haɗu da shi a Makka, suka ta kama munazara na hadisi, abin da shahi ulumul hadis, tun daga asma'ur rijal da abin da ya shahi musalul hadis da sauran abubuwa da suka shahi ulumul hadis. Malam Ibrahim Shu'aib da ƙarshe ya haɗa malam da malaminsa, shine Sheikh Muhammad Al-Alawi, wanda mashahurin malami ne, duk Makka babu irin shi.
Malam ya yi karatu hannun shi na tsawon lokaci, da ƙarshe ya dawo. Malam Ibrahim Shu'aib shine babban ɗalibin shi, kuma ɗan Najeriya ne a wancan lokacin. Har da shawarar sarkin malamai ya dawo Najeriya, ya zo lokacin malam na wancan gidan, ya zo ya sauka nan. Malam ya tafi da shi Sokoto, ana biɗar dangin shi. Aka je Wurno, aka gano cewa kakanninsa asali 'yan gidan sarautar Shehu Usman Ɗan Fodio ne a Sokoto. Daga baya, a lokacin mun san lokacin da yana nan, yakan zo ya zauna nan zaure inda malam ke karatu, a zauna tare da shi ana karatun muƙama da sauran littattafai. Yana zaune, shi ma zai buɗe littafi yana saurarin malam, ya koma. To a taƙaice, malam ya te Maiduguri, ya zauna ƙarƙashin Shehu Abul Fatahi, inda a can ma ya tarbiya kuma ya karanta wasu littattafai na tasawuf. Bayan waɗannan, babu wani mutum guda da malam ya taɓa zama ya karatu hannun shi. Babban abin da zaka auna magana da ita in aka yi shine, ina wurin ko da mutumin ya yi magana ci, na ji maganar, ina wurin zaune, kuma sun so su yi magana a wurin, sai aka ce yin maganan kamar zai zama aka dai kama maganganu dai, wasu ce a yi raddi, wasu suka ce a ƙyale. Ina wurin, amma ni ban ce ku kala ba. Ya ce malam na tafiya wata ɗaya, ya kwashi littafai ya cika mota, ya tafiya wata ɗaya zuwa Kano, yana karatu hannun Shehu Malam Nazifi Kano. Tsawon zaman da malam ya yi a rayuwa ce, in ban da Makka da Misir da Maiduguri, malam bai taɓa wata guda wani gari ba. Mafi yawan tafiye-tafiyen da malam ka yi, mafi aksarin su tare da ni yake tafiya. Daɗewa mafi yawa da malam taɓa yi a Kano, wadda kuma ya faɗa cewa bai taɓa daɗewa irin wannan ba Kano, shine wata tafiya da muka yi da shi za mu je Makka. Aka je aka samu matsala na biza. Kuma a wannan lokacin duk zaman da muka yi, malam yana masaukin shi nan masaukin sarkin Kano wanda ke gaban masallacin gidan sarki, a nan malam yake zaune. Hatta harkan biza, mafi yawa da ni da Barista Malami, tsohon ministan shari'a, mu muke zuwa abin da shafi process ɗin biza ɗin. Barista Malami shi ke zuwa da mota a nan masauki ya ɗauke ni mu je Ibrahim Taiwo Road Kano a yi abin da shafi process ɗin biza, malam na gida. Tafiyar da kawai malam ke yi shine daga masauki zuwa masallaci, wanda bai wuce kamar daga nan ka tsallaka titi ka je gidan can na baya ba. Masauki yana dab da masallaci ƙwarar gaske. In banda wurin, babu inda malam je, cikin azumi ne. Shine dadewa mafi girma da malam ya yi a garin Kano tare da ni. Ina jin ya yi sati ɗaya da 'yan kwanaki kalilan. Da ƙarshe muka gyara abin da shahi bizan mu, kuma muka wuce Saudi Arabia. Shi da tafiya mafi nisa da ya taɓa yi, a mafi daɗewar da ya taɓa yi a Kano. To idan aka gaya maka abu, ko da baka san shi ba, in mutum ya baka labari, za ka ɗauki labarin shi baki ɗaya ka haɗa wuri ɗaya. Idan aka samu ƙarya cikin labarin, to ɗaya za ta tabbatar maka da cewa dukkan maganan ƙarya ce. In mutum ya ce maka wane ya te ya yi tafiya wata ɗaya wurin wane yana karatu, ka bincika wane ya taɓa tafiya wata ɗaya zuwa gari ko zuwa wani gari. In bai taɓa yi ba, to maganar gabaki ɗan ta zama ƙarya. A sharaɗin karɓan hadisi ko karɓan magana ta hannun malami, dole malami ya zama mai kaihin basira ne wanda bai mantuwa in an yi abu. Dole malami ya zama mai gaskiya ne wanda bai ƙarya. To idan mutum ya ce maka wani ya yi tafiya ya yi wata ɗaya a wani gari, alhalin wanin bai taɓa tafiya ya yi sati 2 a wannan garin ba, to tun nan magana duk abin da zai biyo bayan ta ya zama ƙarya kenan. Abu na biyu, ka dibi mustawan ilimin mutum biyu ɗin da ake magana. Na san Malam Nazifi akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin da sarkin malamai, har yana rubutun littattafai ya kawo ma malam, kuma in ya kawo yakan ce in an ga wurin gyara a gyara. Akwai lokacin da kawo littattafai masu yawa, malam ya duba ya yi mulahazat wanda suka shafi ƙawa'id na rubutu da ƙawa'id da lugha da ƙawa'id na nahau da sarf.
Malam ya zo nan ya ce ga abubuwan da ya gani, mai shawara. Kowa ya kawo magana shi, yana ganin ƙa'ida ta amana ta ilimi ya kamata yi magana da shi a kansu. Ya nuna mishi ga kurakuran da yake ganin ya kamata a yi mulahaza. Ya Allah, kurakuran shi marubucin ne ko kuma kurakuran masu yi mishi typing ne, Allahu alam. Akai ana yana yiwa zamanto kuskuren daga marubucin ne, dama ya katibi ama ta yi kurakuran daga masu mishi typing ne, kowa ya san akwai typographical error. To a taƙaice malam, banda wa'annan mutanen da na lissafa a Misira, cikin wanda ya karatu da su karatu na shaksiya tsakanin mutum da mutum, akwai mutum ɗaya wanda na manta sunan shi, amma akwai hotunan da ya da malam da yawa, banda Imamul Ghazali, Sheikh Muhammad Ghazali da Sheikh Mutawalli Ash-Sha'rawi da Kishki, banda su akwai mutum ɗaya wanda na kasa suna sunan shi, amma in banda su babu wani wanda malam ya taɓa karatu a hannun shi in banda wa'annan da lissafa. A taƙaice maganar ba gaskiya bace. Na'am.
Wani jan hankali za a yi ga masu irin wannan da'awa ta cewa malam ya yi karatu ga
To, abu ɗaya ne, duk abin da za ka yi don Allah, to ya zamanto in dai don Allah za ka yi, ya zamanto duk abin da za a gani cikin tafiyar ka ya zama gaskiya ne. Saboda Hausa na cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Mutum na iya yabon malamin shi da duk abin da ya ga damar yabon shi, amma kar ka yabi malaminka da abun da duk mai hankali ya jiya ya san ƙarya na haka. Sa'annan kar ka yabi malaminka da ƙoƙarin nakasa darajar wani malami, saboda zai jawo maka abubuwa guda biyu. Na farko, zai jayo in ka faɗi abin da yake gaskiya game da malaminka a ɗauki ƙarya kake yi. Na biyu, baiwa ka je yabon naka shehin don yana shehinka ko malaminka, ka nakasa darajar wani wanda yake da almajiran da mustawansu ya kai mustawan malaminka, kuma su ƙyale ka. To abin da nake kira, don gaskiya ni lokacin na ɗauka bayan shi mutum ya ƙara magana, na ɗauka malam Nazifi zai ƙaryata magana, zai ce ba haka ba ne, ga in ma har akwai wani abu da ya ga mishi zai gyara mishi, in bisa ga zato na zai warware mishi, sai kuma ya zama to bai haka nan din ba. Amma duk da haka nan ina ba mu shawara ga baki ɗaya da ni karan kaina, da Allah duk abin da za mu yi ya zamanto mu rinka tsayi ga abin da yake haƙiƙanin gaskiya, mu daina ƙarya. Baiwa ka dibi wanda mustawan shi ya fi naka ka ce kuma wai gare ka ya koya. Akwai rashin tunani da rashin ganewa a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.